Wanda ya salatul fati bai yi salatin da annabi ya koyar da bakinsa ba. Wanda kuma ya ce yayi, shi ma ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ya rantsi da Allah ya ce annabi ya koyar da salatul fati. Ni na rantsi da Allah, manzo Allah bai koyar da salatul fati ba, waɗansu ne suka kirkiro suka kago ta. Na rantsi da Allah, manzo Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Kuma shi mai Ismawi ya sani, shi mai Izziya ya sani, shi mai Risala ya sani, shi mai Muktasar ya sani. Duk waɗannan ba su san salatul fati ba dan ba su kawo ta ba. Ko da magana.
Ya ce ko da magana. To akwai a wannan an saurari batun da shi akwai magana za ka ji ta yanzu. To alhamdulillah, wannan shine Jafar, an saurare shi. Na taɓa yin karatu a kansa. In Allah yadda yan uwa suna so za su iya bibiyan fejikan da ake sa karatuttukan mu a cikin Jafar a ma'aunin ilimi. Ina tsammanin halka na kusan bakwai ko wani abu na taɓa bibiyansa. To wannan kadiyar, abin da yasa ba zan daɗe a kanta ba, ai kun ga wannan abin da ya ba ilimi ba ne, wannan abin da ya ba ilimi ba ne. Me kenan? Rantsuwa, rantse kawai, na rantse salatul fati ba salata annabi ba ne, annabi bai santa ba, annabi ya san salatul Ibrahimiyya ne. Me Ishmawi, me Ishmawi, ana Ashmawi, kana Ishmawi, duk dai to labas, ba laifi. Amma bai san sa ba, shi ne kaza ya sani, shi ne kaza ya sani. To amma abin da zai ba ku mamaki, shi fa wannan bawan Allah da yake magana cewa salatin da manzon Allah ya sani ita ce as-salatul Ibrahimiyya, ku bi dukkan tafsiransu, mun sha sa muku ba ɗaya ba, ba biyu ba, ƴan uwa sun shasha gutsutsurawa. Gashi nan zaka je ka gan shi, duk karatunsa in zai buɗe baya buɗe da salatul Ibrahimiyya duka, sai dai ya ce wa sallallahu ala as'adin nabiyina, wane ne wane ne, ya kawo sallallahu ala as'adin nabiyina. Wannan salatul Ibrahimiyya ne? As'adin nabiyina salatul Ibrahimiyya ne? Ba salatul Ibrahimiyya ba ne. To kai wannan salatin, mai Ashmawi ya santa ne? Mai Izziya ya santa ne? Mai Risala ya santa ne? Mai Akhdari ya santa ne? To ballantana sahabban annabi ko sayyidina Rasulullahi, a ina suka san wa sallallahu ala as'adin nabiyina? Me yasa Jafar kake buɗe karatunka da ita? Ga wannan kadiyar akwai rashin dabara ƙwarai da gaske, da rashin hangen nesa, da rashin tunani. Sannan kuma rantsa-rantsi, rantsa-rantsi ai ba addini ba ne. Abinda ake nema ka bayar hujja, kamar yadda muka feɗa karatu. Ina karatu? Ba kawai ka zauna kana ma mutane zaƙin baki baki ba, ko da magana, eh da magana. Kuma rantsuwar da ya ce ayi a fito, in annabi sallallahu alaihi wasallam ya san salatul fati, gashi to ni ma in masa da irin usulubin sa, ba dan ina bukatan haka ba, ba dan ina buƙata ba, dan ni ina da ilimin da ya wadace ni, kuma na masa raddi akai, amma in masa dan yaji. Wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi tallahi billahi thumma wallahi, na rantsi da Allah, na rantsi da zatin Allah, wallahi tallahi annabi Muhammadu ya san da salatul fatihi. Shi ya ce wa Shehu Tijjani ya riƙe salatul fatihi. Da magana ba rantsuwan yayi ba. To mu ma ga tamu rantsuwan: wallahi tallahi billahi summa wallahi, annabi Muhammadu ne ya ce wa Shehu Tijjani ya riƙe salatul fatihi ya dinga yin ta. Wallahi tallahi annabi ne ya gaya masa. Duk abin da yake cikin ƙadiyyar Jarar Bani na salatul fatihi, wallahi tallahi annabi ne ya gaya wa Shehu Tijjani. Annabi ya san salatul fatihi, kaman yanda sayyiduna Rasulullahi aka rawaito mana ya faɗi salatul Ibrahimiyya. To wallahi tallahi haka annabi ya gaya wa Shehu Tijjani ƙadiyyar salatul fatihi. Wallahi tallahi shi ma rantsuwa yayi ai, ni ma sai na rantsi. Da haka in ya ƙara motsawa gaba ya kawo wasu dalilai da suka fi rantsuwan, ni ma ku motso min da shi kamar yadda kuka turo min bidiyon yau, sai kuma ku ga yadda zan yi da shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wannan ita ce kadiyar Jafar. Wannan shi ba za mu ɓata lokaci a kansa ba. Na rantsan ne kawai saboda mutane su fahimci, su ji a ransu, su sani ba da kokonto muke addini ba, yaƙini muke da shi. In ka ji mun ce maka annabi Muhammadu ya Shehu Tijjani ya ga annabi Muhammadu, annabi Muhammadu ya ga masa, yaƙini ne. Kuma hujjoji kaɗan muka baza muku, mun gaya muku ga hujjojinmu na ana ganin annabi kafin ma zuwan Maulana Shehu Tijjani. Malamai mun bazo muku ayoyin Qur'ani, hadisai, sai dai kai musu dan mukabara, amma dai ba daidan ilimi ba. Wannan kenan. To yanzu karatu na yan uwa, wannan mun shige batun Jafar. Ina ganin yanzu ku yi haƙuri, za mu saurari yawa.
Ko da magana. Sai mu ci gaba kenan.
Mun taɓa tattauna da wani akan kalmar salatin fati, sai karanto min ita, ya ce, "Malam, me illa a cikin nan?" Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne, abu biyu ne matsalar. Na ɗaya, da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu, da aka ce karanta ta ya fi Ƙur'ani 6,000. Duk wanda ya da wannan, wallahi ba musulmi ba ne. Yanzu haka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kyan abu a lafazi, idan aka jona shi ga wahayi, kace wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka iya yadda? In ba ka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan? Wallahi wanda aka ce salati.
Waɗannan su ne a jama'an saurari Malamin Daurawa. Abin tausayi. Yanzu fa wannan ƙuɗubi ne a cikin su, malami ne. Dan Allah, dan Allah, kai jama'a, dan girman Allah, malam, mutane ku tashi ku yi karatu. Za a yi tabbatar da ku, za a mai da ku kaman ƙwallo in ba ku yi karatu ba. Abin da yake babu wani ƙura a kansa kwata-kwata, bai da wani ishkali, wani kawai saboda ya saba da kai a ra'ayi kawai ya zo ya gaya maka wani magana. Ka duba magana yanzu, a ce wai malaman su ne ba suke faɗan irin wannan. In dai malami a cikin Wahabiya zai faɗi irin wannan, takhayyal wa tasawwar ya jahilin kuma zai kasance. Abinda babu ƙura a kansa a cikin Ƙur'ani, babu ƙura a kansa a cikin hadisan Annabi, babu ƙura a kansa a cikin maganganun malamai. Biyo ni ka sha karatu in tabbatar, kuma in baza aiki kaɗan zan baza. Idan ka tashi, Malam Aminu Daurawa, Allah ya sa saƙo na ya ji maka, wannan abin kayi sakin layi babba, kuma ka je har garin kafirtawa. Ilimin ka ya kasa, kayi kaɗan akan wannan ɓangaren. Ka yi haƙuri tare da dukkan girmamawa. Abin da ka faɗa rashin ilimi ne, rashin bincike ne, rashin sanin haƙiƙanin mashigan ilimin addini da mafitansa. Wallahi abin takaici. Me zai tabbatar a biyo ni yanzu? Ya yi magana guda biyu. Magana ta farko, ya ce wani ya ce masa me matsalar salatul fatihi, ya ce shi ma ya iya ta, ya karanta masa, ya ce lafazin salatul fatihi babu laifi a cikinta. Ya ce amma illolin guda biyu ne. Illa na farko da aka ce wahayinta aka yi, gaskiya ne, gaskiya ne, salatul fatihi an ka mala'ika ne ya kawo ta, amma ba a ce wahayi ba, kamar yadda ga Jawahirul Ma'ani yanzu zan karanta, za ku ji magana. Ga Jawahirul Ma'ani. Kun san mu sai mun buɗe, sai mun tabbatar. In mutum ya faɗa abu sai mun tabbatar. A Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayin salatul fatihi aka yi ba. Abinda aka ce, an ce mala'ika ne ya kawo ta a takarda na ciki. To kuma bai zama sharaɗi ba dan mala'ika ya kawo abu wannan abin ya zama wahayi. Tare da fa ba gudun wahayin muke yi ba, wahayi ana yi, eh ana yi. Zaka ji yanzu daga baki, daga karatu, ba daga waje na ba wallahi, daga bakin malamai, daga bakin malamai zan tabbatar maka, daga littattafan gidanka ana wahayi tsaf, har yau har gobe ana iya yi. Da haka zo a ce abu an yi wahayinsa, ana yi. Ka arnanta ni, ka arnantar da malaman ka karan kaf. Dan haka mala'ika gata yan uwa, wannan kadiya ta farko kenan, wahayi cewa yin salatul fatiha ba a cikin Jawahirul Ma'ani ba a ce wahayi ba, an dai ce mala'ika ne ya kawo, amma ba a ce wahayi ba. Bai kuma zama sharaɗi dan mala'ika ya kawo abu ba wannan abin ya zama na wahayi, kamar yadda hadisan Annabi Muhammadu ne yanzu za su tabbatar mana tsakaninmu da ku. Alfaisalul Farik, ka daina yaudaran kanka. Ba suna ce maka alkitabu was sunna ba? To zo ka ji, ni zan maka bayani da alkitabu was sunna da maganganun malamai da maganan Ibnu Taymiyya da maganan Ibnu al-Qayyim. Kaga dama ka yarda, kaga dama kar ka yarda, amma ba a isa a ture abin da muka faɗa ba. Mutum ko shine turau dan tsiya bai isa ba. Da haka yan uwa, ga wannan magana. Maganarsa ta ɗaya kenan, cewan an yi wahayinta. Ya ce dalili na biyu kuma, an ce salatul fatihi ta fi ƙur'ani so 6,000. Haka bai faɗa, an ce salatul fatihi. To kun ga ya dawo da ƙadiyyar da muke kai kenan, yanda muka take musu birki, muka ce a kawo yanda aka ce salatul fatihi ta fi ƙur'ani so 6, 6,000, a kawo.
Tafi, kalman tafi, afdalu ko tafdulu, a kawo mana cikin Jawahirul Ma'ani, babu. Da aka Malam Aminu Daurawa, ƙarya kai, tare da dukkan girmamawa, ƙarya kai. Babu kalman afdalu ko tafdulu, Salatul Fati tafi Qur'ani so 6,000, babu wannan a cikin Jawahirul Ma'ani. In akwai, muna bara, muna daɗa jaddadawa, wanda ya isa ya kawo mana. Mu abin da muka sani a cikin Alqur'ani, a cikin Jawahirul Ma'ani, ta'adilu minal Qur'ani 6000 marra. Wannan abin da muka sani kenan. Amma kalman tafdulul Qur'ana 6000 marra ko afdalu min alqur'ani 6000 marra, daga nan har Saudiya a tambayo su, Jami'atul Islamiyya, inda wanda zai iya fito mana da wannan kadiyar a cikin Jawahirul Ma'ani ya fito da ita. Ba haushi zaka ji ban akwai ka kawo. Sannan abu na biyu, Malam Aminu Daurawa, in gaskiya ne, ya ba mu taɓa jin ka fito ka ce wa Ibnu Taymiyya yana kan kafirci ba? Shi da Ibnu Taymiyya ya fito ya ce ku addu'ar da zaka yi in ka ji kukan jaki, addu'ar da zaka yi in ka ji kukan zakara sun fi Alqur'ani. Ba mu ji ka fito ka kafirta shi ba. Mun karanta gurin, baka san da gurin ba ne, yanzu mun karanta maka. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, Ibnu Taymiyya ya ce akwai wanda a haƙƙin su zikiri ya fi musu amfani sama da Alqur'ani. Ba mu ji ka fito ka kafirta Ibnu Taymiyya ba. Za kuma mu fito da sauran guraren gobe. To yanzu mu dawo, shin cikin Jawahirul Ma'ani ga maganar da take, ga Jawahirul Ma'ani kafin mu tafi kan allo. Ga Jawahirul Ma'ani kamar yadda kuke gani, yan uwa, Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, kun gan shi? To mu tafi shafi na nawa? Ga ta nan, ya kamata a haska jama'a su gani. Shafi na nawa? Kun gan shi? Sun maƙala a Sheikh radiyallahu anhu, sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya ce, wa akhbarani sallallahu alaihi wa sallam, Annabi Muhammad ya gaya min, annaha lam takun min ta'alifil Bakari, Salatul Fatihi ba wallafan Muhammadul Bakari ba ne, ai Salatul Fatihi lima ugulika zuwa ƙarshen ta, walakinahu tawajjaha ila Allah, al-Imam al-Bakari ya fuskanci Allah ne muddatan ɗawila, tsawon lokaci mai tsayi, an yamnahu, yana ta roƙon Allah, Allah ya bashi salatan, wata babban salati da zai dinga yi alan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa manzon Allah, fiha thawabu jami'i salawati, a cikin wannan salatin ta ƙunshi dukkan ladan salatai gaba ɗaya, wa sirru jami'i salawati, ta ƙunshi sirri na dukkan salatai gaba ɗaya, ta ƙunshi sirri na dukkan salatai gaba ɗaya. Wa ɗala ɗalabuhu muddatan, ya tsaya yana ta neman Allah ya bashi wannan salatin tsawon lokaci. Summa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya amsa masa addu'ansa. Fa atahu malaku bi hadhihi salati, sai mala'ika ya kawo masa wannan Salatul Fatihi ɗin, maktubatun, an rubuta ta, fi sahifatin min nurin, a cikin takadda na haske. Jamil, Jawahirul Ma'ani shafi na nawa? 274 a irin nawa zuwa 275. Alhamdulillah. Abu da dalili, komai a dinga yin sa da dalili, sai mu gani. Alhamdulillah, yanzu jama'a kun ji. Dan haka ina batun wahayi? Akwai batun wahayi a nan? Babu batun wahayi. Wanda ba wai ina batun gudun wahayin ba ne fa. Na gaya muku ana yin wahayi, zan kuma tabbatar yanzu. Qur'ani zai tabbatar mana da haka, zan tabbatar yanzu ana yin wahayi. Da haka ga batun da yake cikin Salatul Fati, sai ni Muhammadu Bakari ya roki Allah, Allah ya bashi salati. Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi salati. Wannan salatin da Allah ya bashi shine Salatul Fati. Mala'ika ya kawo masa wannan salatin a jikin takarda na suke. Wani zai ji abin ya masa gungurungun, mala'ika ana turo shi ya kawo. Hutar da kanka, ga Annabi, ga Allah, ga manzo Allah za su maka bayani. Haska mana allo mu biya musu karatu. Haska mana allo mu biya musu karatu. Komai ya fito, ana gani na ni kuma nan ana ganin allo. To yan uwa, ku biyo mu. Abu na farko da za mu fara tabbatarwa, Malam Aminu Daura, kun san ni ina bin abu daki daki, sai na yi foundation sannan ɗora gida. Shin ana iya ganin mala'ika? Ana iya magana da mala'ika? Akwai dalilai daga Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah, daga kuma bakin malamai magabata, ana iya ganin mala'ika. Bayan an ga mala'ika, shin ana iya yin magana da mala'ika? Mala'ika yana iya Allah ya turo shi wajen wani wanda ba annabi ba? Da karatu a kallo, ga dalilai 10 cur, dalilai ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar har zuwa 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu tafi cikin Suratu Fussilat.
Aya ta 30 zuwa aya ta 31. Ga abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ce mana: Bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, innal ladhina, kaga waɗanda, qalu, suka ce, rabbuna Allah, ubangijinmu shine Allah, sun mastaqamu, sannan suka daidaita, to waɗannan tatanazzalu alaihimul mala'ika, mala'iku suna sauka musu, mala'iku suna zuwa gurinsu har su yi musu magana, su ce musu Allah ta khafu, daga yau kar ku dinga jin tsoro, wala tahzanu, kar ku dinga shiga cikin bakin ciki, wa abshiru, kai muna muku albishara, bil jannati, da aljannan nan wanda allati kuntum tu'aduna, wanda aka yi muku alkawari za ku shiga cikin wannan aljannan. Kai mala'iku ma suka ce nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, a rayuwan duniya mu ne waliyanku, wa fil akhirah, a lahira mu ne majibintan lamuranku, wala kun fiha ma tashtahi anfusukum, a cikin aljanna za ku samu abin da ranku yake so, wala kun fiha ma tad'un, duk abin da kuke nema akwai a cikin aljanna. Wannan ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji Allah madaukakin sarki. Mala'iku suna zuwa gurin muminai a rayuwarsu ta duniya su sauka musu, su gaya musu magana. Maganar da suke gaya musu, Allah ta khafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. Gashi Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo. To a nan kun san muna bin su gida gida. Wani zai ce, a to ai nan ana maganan in mutum ya zo mutuwa ne zai ga mala'ika, in ya ga kaza. Dalili na ɗaya ko ku dinga bina da lissafi. Dalili na biyu, mu tafi cikin Suratu Ali Imrana, ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana, aya ta 124. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a cikin Suratu Ali Imrana, wannan ayar sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna ganin mala'iku, suna tarayya da mala'iku, har suna iya yin yaƙi, mala'iku su taya su yaƙi a gurin yaƙi tare da Annabi Muhammadu. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa manzo Allah, iz taqulu lil mu'minina, lokacin ya Rasulullahi, lokacin da kake gaya wa muminai, alayya kafiyakum ayyumiddakum rabbukum, yanzu ku sahabban Annabi bai ishe ku ba Ubangijinku ya ba ku madadi, bi salasati alafin minal mala'ikati munzalin, Allah ya saukar muku da mala'iku 3,000, mala'iku 3,000. A wani guri ma an yumiddukum rabbukum bi khamsati alafin minal mala'ikati musawwamin. A gaban aya kuma Allah ya ce zai wani guri ma 5,000 Allah zai saukar muku. A Badar mala'iku sun sauka, a Uhudu mala'iku sun sauka, sun yi tarayya da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi yake gwada maka ashe ana iya ganin mala'ika, ana iya magana da shi, ana iya tarayya da shi, saboda faɗan Allah. Guri biyu kawai na kawo, gurare da yawa Alƙur'ani, amma ga Fussilat, ga Ali Imran. To kun san su da gardama, mu wannan abun ba mu yadda ba, ba mu yi kaza ba, ba haka malamai suka fassara ba. Dalili na uku, cikin Sahihul Imami Muslim radiyallahu anhu, hadisin Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, ga abin da ya ce fi ma'arakati Uhudin qala, lokacin yaƙin Uhud, ga abin da Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce: ra'aitu an yamini Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam wa an shimalihi yawma Uhudin rajulaini. Yace ranan yaƙin Uhudu da na kalli daman Annabi Muhammadu, na kalli ɗayan daman Annabi Muhammadu ranan Uhudu, sai na ga rajulaini, wasu mutane, ɗaya yana daman Annabi na farko, ɗaya yana daman Annabi na biyu. Alaihi ma thiyabun biyad, na ga waɗannan mutanen sun sa fararen kaya, ma ra'aituhu ma qablu wala ba'du, wanda kafin nan ban taɓa ganin su tare da Annabi ba, haka bayan yaƙin Uhudu ban ƙara ganin su tare da Annabi ba. Ya'ani sai ya ce waɗanda ake nufi ya gani ɗin nan Jibrila wa Mikala, ya ga mala'ika Jibrilu, ya ga mala'ika Mika'il tare da Annabi Muhammadu. To ya ba ganin mala'iku yake? Wannan muna so mu tabbatar da ana iya ganin mala'iku ne. Dalili na uku ko? To mu je wannan abu na uku a cikin ƙarƙashi na uku, Al-Imamun Nawawi cikin Sharhu Sahihu Muslim, ga Al-Imamun Nawawi ga abin da ya faɗa. Ka ji da kyau dan karkacewa wannan sahabbai ne suna tare da Annabi. Zuwa ka ji Al-Imamun Nawawi, ana ganin mala'ika. Yace wa anna ru'yatal mala'ikati, kaga ganin mala'iku, la takhtassu bil anbiya'i, bata keɓanta ga annabawa su kaɗai ba.
Anna ru'yatal mala'ikati, ganin mala'iku, la taftasu bil anbiya'i, bata keɓanta da annabawa kaɗai ba, bal yarahumus sahaba, sahabban manzon Allah suna iya ganin su. Sahabbai su kaɗai? Yace a'a, wal awliya'u, da waliyai bayin Allah, kamar yadda Muhammadul Bakari ya ga mala'ika ya kawo masa abu na haske. Allahu akbar! Sai yaya kuma? Sai yaya? Ya kaji? Qur'ani, sunna, maganan malamai. Ya rage maka ka ɗauka ko kar ka ɗauka, kai ta hayaniya, wannan kuma kai ta shafa. Dalili dai gashi muna baka. Dalili na uku, dalili na huɗu, ga dalili na huɗu. Al-Imamu Dabarani radiyallahu anhu ya rawaito mana hadisi daga Sayyidina Abdullahi bin Abbas, shi ma ya ga mala'ika, har yake ba da sifan kalan kayan da mala'iku suka sa a yaƙin Badar da yaƙin Uhudu da ya gansu. Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya ce kana sima al mala'ikati yawma Badrin ama'imun bid. Ya ce abin da mala'iku suka bambanta da shi ranar yaƙin Badar, mala'iku sun sa fararen rawani, kad arsaluha ila zuhurihim, suka sake rawunan a bayan su haka. Wa yawma Hunainin, amma ranar yaƙin Hunainu kuma, amma humur, mala'iku sun sa jajayen rauna. To tafaddal, gashi sai na Abdullahi bin Abbas ya ga mala'iku, wasu su sun sa fararen rawani, wasu su sun sa jajayen rawani. To ina ka samu ba ganin mala'ika? Ina ka samu ba ganin mala'ika? A fahimci wannan da kyau, karatu ne gashi nan dalla dalla muke waro shi dalla dalla, duk kuma sai ka gane. Gashi gashi dalili na huɗu ko dalili na biyar, ga dalili na biyar. Al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu a cikin sahihinsa ya kawo mana hadisin Usaid ibn Hudairin radiyallahu anhu lokacin da ya kasance yana karanta Alqur'ani da daddare. Sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, Bukhari ne ya rawaito. Ya zo yana karanta Alqur'ani da daddare, yana da daɗin muryan karanta Alqur'ani. Ɗansa yana kwance, sai ya ga dawakinsa suna ta tsalle, suna ta ihu haka kaman za su taka ɗansa. Ya ce sai ya sauri ya ɗauki ɗan, yana ɗaukan ɗansan da ya ɗaga kai kawai sai ya ga wasu fararen abu kaman da sarƙa haka suna saukowa daga sama, suna saukowa. Dawaki su kuma sun ga mala'iku suna saukowa, sai suka razana. Al-Bukhari nake gaya maka fa. Sai ya zo gurin manzon Allah da safe, sai yake gaya wa manzon Allah, ya Rasulullahi, ga abin da na gani jiya, wasu fararen abu suna saukowa, dawaki na kaman za su taka ɗana, na ɗauke shi muka tafi cikin ɗaki. Ga annabi, annabi ya ce ba a ganin su, annabi ya ce kai baka isa ka gan su ba. Bari ku ji. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce tilkal mala'ikatu, ai waɗanda abin da ka gani fararen nan mala'iku ne, danat, sun sauko ne suna matso ka li sautika, saboda daɗin muryarka. Allahu akbar! Bari ku ji manzo Allah ya ce walau qara'ata, da ka ci gaba da karatun Alƙur'anin baka tsaya ba, la asbahat yanzurun nasu ilaiha, da mala'ikun nan har washe gari sun zauna a gurin sun kewaye ka, duk mutane sai sun zo sun gansu. Allahu akbar! Kun ji, in ji Annabi Muhammadu. La asbahat, da sun wayi gari mala'ikun, yanzurun nasu ilaiha, mutane su kewaye su suna kallon su ido da ido. To ya ce maka ba ganin mala'ika? Kuna jin wannan? Manzo Allah ya ce la tatawara minhum, mala'ikun ba za su bata daga idan mutane ba, za su gansu, in ji Annabi Muhammadu. Dalili nawa? Na biyar ko? Dalili na shida, al-Imamu Muslim radiyallahu anhu hadisi ya fitar mana da shi cikin sahihinsa. Wani zai ce sahabban annabi ne, ai wannan ana maganar sahabbai. To zo ka ji waɗanda ba sahabban ba, ga waɗanda ba sahabban ba, zo ka ji. Manzo Allah ya ce anna rajulan, an samu wani mutum, zara akhan lahu fi qaryatin ukhra, aboki ne ya tashi ya je ya ziyarci abokinsa a wata alƙarya, daga garin da yake ya tashi ya je ya ziyarci ɗan uwansa. Fa arsadallahu lahu ala madrajatihi malakan, sai Allah ya ajiye masa wani mala'ika akan hanyarsa da zai tafi wajen ziyarar abokin sannan, in ji Annabi Muhammadu. Falamma ata alaihi, da wannan mutumin ya zo ya tarar da wannan mala'ikan akan hanya, ƙala, mala'ikan sai ya ce masa aina turidu, ina za ka je? Ƙala, sai ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqarya, ina so in je in ziyarci wani dan uwana ne a wannan alƙaryan. Ƙala, sai mala'ika ya ce hal laka alaihi min ni'matin tarubbuha, shin ya taɓa maka wani ni'ima ne da kake son ka saka masa? Ya taɓa maka wani alheri ne da zaka je dan wannan alherin kake so ka ziyarce shi? Qala la, ya ce a ni bai taɓa mun komai ba, ghaira anni ahbabtuhu fillahi, Sai ya ce wa mala'ikan, ni dai ina son sa ne saboda Allah azza wa jalla madaukakin sarki. Kala, sai mala'ikan ya ce, to tsaya ku ji da kyau, ba a ganin mala'ika ya kawo maka saƙo daga Allah, to gashi, in ji Annabi Muhammadu. Mala'ikan sai ya ce wa mutumin, kun ga ba sahabi ba ne, fa inni rasulullahi ilaika. Mala'ikan ya ce, to ni Allah ne ya aiko ni gurinka, ni dan aikin Allah ne. Allahu akbar, Allahu akbar. Addini ba wai da hauka da son zuciya da kawai abin da bai maka ba shi a wajen ka shi kawai shi wannan abun ba addini ba ne, wanda ya maka shi ne addini. Ba ka ake ɗaukan addini ba. In tabi'u ya ibadallah, fa inni rasulullahi ilaika, ni ɗin nan dan aikin Allah ne zuwa gare ka, bi anna Allah qad ahabbaka kama ahabbtahu fihi. Allah yana son ka kaman yanda kake son abokinka nan saboda Allah, kai ma Allah yana son ka. Muhallin shahi, wanda ba masahabi ba ya ga mala'ika, ya ga mala'ika, sun tattauna da mala'ika, sun tattauna. Wa ya turo shi zuwa gurin wannan mutumin? Allah ne ya turo shi. Da wani dalili kake so ka haramta mana cewan al-Imamul Bakari dan an ce an kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske kake so ka yi inkari? Babu haka musulunci ne? In akwai, gashi dalili mun faɗa. In babu, kawo dalilin da ya ce ba za a iya yi ba a musulunci. Kawo dalili, ga aya, ga hadisi, ga maganan malamai, zaɓi ɗaya ko ka zaɓi dudduka. Ga magana ƙarara ta fita, kuma duk yinka baka isa ka musa ba. Muna nawa? Dalili na bakwai, dalili na shida kai ko muka yi? To dalili na bakwai, ga dalili na bakwai, ga dalili na bakwai, yan uwa ku ji. Wa indal Imami Muslim, hadisin al-Imamu Muslim again. Shi wannan dalilin wani zai iya cewa, to ai wancan mutumin manzon Allah ne ya ba mu labarin zai faru, amma kai ba a ce haka zai faru da kai ba. Zo kai ma in baka sirrin ganin mala'ika daga bakin Annabi. In kana son ka ga mala'ika, Annabi ya ce ga sirri in gaya maka, in kai jahili ne ka ji, kai ma in kana son ganin mala'ika Allah zai iya sa ka gan shi, amma Annabi ya ce ga hanyar da zaka bi. Hadisin Imamu Muslim, dogon hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisin akwai wani guri sun zo akan bakin Sayyidina Hanzala, sakataren Annabi, suna tafiya da Sayyidina Abubakar. Ya ga Sayyidina Abubakar ya ce, na faƙa Hanzala, Hanzala ya zama munafiki. Sayyidina Abubakar ya ce, me ya faru? Ya ce, mukan je gaban manzon Allah mu zauna ya mana wa'azi, sai mu ga kaman ga wuta ga aljanna, muna jin kaman ga su za mu shige su. Ya ce amma daga mun dawo cikin 'ya'yanmu da matanmu sai mu mance da wa'azin manzon Allah. Sayyidina Abubakar ya ce, to ai mu ma irin wannan yana samun mu, zo mu tafi gurin Annabi mu gaya masa. Suna zuwa gurin Annabi, manzo Allah sai ya ce musu, law tadumuna ala ma takununa indi, da a ce za ku dawwama akan irin halin da kuke samun kanku a gabana, ku ji kaman ga wuta, ku ji kaman ga aljanna. Manzo Allah ya ce, wa fi zikiri, ku dawwama a cikin zikiri, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah, Allah. Wa fi zikiri, Annabi ya ce ku dawwama a cikin zikiri. In kun zauna a irin wannan halin kun yi zikiri, me zai same ku ya Rasulullahi? Manzo Allah ya ce, la safahatkumul mala'ikatu ala furushikum. Da kana kwance akan katifan ka, mala'iku za su dinga zuwa suna gaishe ku, suna ba ku hannu kuna gaisawa, in ji Annabi Muhammadu. Wa fi turuqikum, da kuna zaune akan hanyoyinku, kana tafiya akan hanyar gidanka ko a titin garinku, zaka ga mala'ika yana maka waving, yana gaishe ka. Ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji manzon Allah. In kai dan taurin kai ne, dan marasa kunya ne, mayarwa Annabi. Wanda ya isa mayarwa Annabi. Gashi kai ma kana so ka ga mala'ika, manzo Allah ya ce ka dawwama cikin zikiri, mala'iku za su zo suna gaishe ka. Da wataƙila misali kawai sai wata rana a gan malam wane yana zaune, sai malam mala'ika Zara'il ya zo gaishe ka. Nasallallahu salamatu wal afiya. Da aka yi kuwa ba da son zuciya, ba da son zuciya ake, ba da son zuciya ake abin nan ba. To bari ku ji bayan wannan, wannan shi ban rubuta shi ba, amma ku saurare ni. Ga Mudarrif Ibnu Abdullahi Shikhir, tabi'i ne, almajirin Imran ibn al-Husaini ne. Shi Imran ibn al-Husaini sahabin manzon Allah ne. Shi Imran ibn al-Husaini ma, bari ku ji, ya kasance ya ce wa almajirinsa Mutarrif bin Abdullahi Shikhir, ya ce masa, ilam ya Mutarrif, ka sani ya Mutarrif, annahu kanat tusallimu al-mala'ikata alayya, mala'iku suna zuwa su dinga gaishe ni, suna mun sallama.
Inda ra'asi, a gefen kaina ina kwance, sai su zo suna gaishe ni. Wa indal baiti, kai a cikin gidana ma in na shiga sai in ji suna ta min sallama, assalamu alaikum. In na yi sallama su ce wa alaikum salam. Wa inda babil hujuri, kai a ƙofar ɗaki na ma in naje sai in ji mala'iku suna min sallama. Sahabin manzo Allah ne. Yace falan maktawaitu, lokacin da na yi lalas, yana fama da ciwon basir, sai yayi lalas dan ya warke. Yace zahaba zalika, ya ce kawai sai ya daina jin sallaman mala'iku. Falan ma bari'a, bayan ya warke, kallamahu, sai mala'iku suka dawo suna masa magana. Yace i'lam ya Mutarrif, ka sani ya Mutarrif, annahu ada ilayya allazi kuntu afqidu, abin da da bana ji na bar ji saboda na yi lalas, saboda mala'iku suka daina min sallama, to yanzu sun dawo suna min sallama. Yace amma uktum alayya ya Mutarrif hatta amut, ka ɓoye wannan sirrin nawa sai na mutu ka faɗa. Al-imamul Hakim ne ya rawaito. Al-imamu Qatada shi abin da ya faɗa ma akan Imran ibn al-Husayn, ya ce annal mala'ikata kanat tusafihu Imran ibn al-Husayn, mala'iku suna zuwa su miƙa hannunsu su gaisa da Imran ɗan Husainu, su gaisa da shi, hatta fatana hat, sai da ya zama da yayi lalas, da yayi lalas ɗin nan kawai shikenan mala'iku sai suka ɗauke suka dinga zuwa. To gashi wannan dalili mun ƙara kenan akan dalili na 10, dalili na 8 ko? To mun samu dalili na 9 ko? To mu je, amma a nan dai dalili na 8. Al-Imam an-Nawawi, bari ku ji, bari ku ji. Al-Imam an-Nawawi da ya zo sharhin hadisi cikin sharhu Muslim, da ya zo sharhin hadisin nan na manzo Allah, da manzo Allah yake cewa qad kana yakunu fil umami muhaddathun, manzo Allah ya ce a al'ummatan da suka gabata kafin zuwa na, muhaddathuna, akwai wanda mala'iku suke musu magana. Allahu akbar! Qad kana fil umami muhaddathuna, a al'ummatan da suka gabata akwai waɗanda mala'iku suke musu magana. Annabi ya ce fa in yakun min ummati, za a iya samu daga cikin al'ummata, to minhum ahadun fa inna Umar Ibn al-Khattab minhum. In za a samu daga cikin al'umma na, daga cikin waɗanda za a samu, to Sayyidina Umar yana daga cikin su. Sayyidina Umar yana magana, mala'iku suna masa magana, yana magana da mala'iku, ji manzo Allah. Wal muradu bi muhaddathuna, abin da ake nufi bi ɗin nan da ta shigo a nan saboda riwaya ne, ba za ka'idar ba ka ce bi muhaddathina ba. Bi muhaddathuna ya ce tukallimuhumul mala'ika. Al-imam an-Nawawi ya ce abin da ake nufi da muhaddasuna, mala'iku ne suke musu magana. Wa ja'a fi riwayatin, kai an samu a wata riwaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mukallamuna, mala'iku ne suke musu magana. Dalili na 8. Dalili na 9, al-imam al-Qadi Iyad cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Sharhi Muslim kenan ko, littafin da al-imam al-Qadi yayi sharhin Sahihu Muslim, ga abin da ya faɗa, ya ce ma'ana tukallimuhumul mala'ika, abin da ake nufi in an ce mala'iku suna yi wa mutane magana, ya ce kama ja fi hadisin akhar, kamar yadda zuwa cikin wani hadisi na daban ne, shine yukallamuna, mala'iku suna yi wa waɗannan mutanen magana. Dalili na 10 a gurguje saboda mu je. Qala Ibn Hajar fil Fath al Bari, al Imam Ibn Hajar al Hafiz radiyallahu anhu, amirul mu'minin fil hadisi, ga abin da yake faɗa cikin Fathul Bari juz'i na 7 shafi na 407, ya ce wakila, wasu malamai sun ce mukallamun, in a hadisin nan da manzo Allah ya ce mukallamun, ay tukallimuhul mala'ika, mala'iku ne suke masa magana, bi ghairi nubuwatin, ba tare da ya zama annabi ba. Gashi mala'iku su yi maka magana ba yana nufin an maka wayi ko ka ba yana nufin ka zama annabi ba, bi ghairi nubuwatin. Wakila a wani hadisin Abu Sa'id al-Khudri ma yanda ya kawo, ya Rasulullah, aka ce ya ma'aikin Allah, wa kaifa yuhaddasu, yaya mala'ikun suke wa mutane mutum magana? Qala, manzon Allah ya ce ta takallamul mala'ikatu ala lisanihi, mala'iku ne za su yi magana akan harcensa. Dalilai 11 cur ga su, dalilai 11 cur ga su nan mun lissafa su, dalilai 11. To abin da zai baku mamaki, yanzu kun ga dalilai 11 da muka lissafa, kar ku mance ga wannan abun, ko ban rubuta shi ba ya kamata in karanta musu, ya kamata su ma a karanta musu su ji wannan abun, cewan yanzu misali Malam Aminu Daurawa yana inkarin cewan misali mala'iku za a iya ganin su su kawo wa mutum wani abu. Mun karanta a Jawahirul Ma'ani, gashi yanzu ai shi Muhammadul Bakari, ga Muhammadul Bakari abin da ya faɗa cewan Shehu Tijjani ya ce annabi ya bashi labari mala'ika ne ya kawo wa Muhammadul Bakari takarda ta haske, a cikinta akwai rubutun Salatul Fati.
To yanzu mun samu a foundation, mun ajiye foundation ɗaya, shine shin ana iya ganin mala'ika, ana iya magana da mala'ika? Qur'ani ya yadda da haka, ya yadda. Sunnar manzo Allah ta yadda da haka, ta yadda. Malaman musulunci sun yadda da haka, sun yadda. Ana iya ganin mala'ika a yi magana da shi. Don haka ba dalilin da yanzu zaka zo ka kore ka ce Muhammadul Bakari bai ga mala'ika ba, bai kawo masa takarda ba. Saboda me? Ga wani shi ma manzo Allah ya ce gashi a hadisin Muslim, Allah ya turo shi wa wani wanda ba annabi ba, kuma mala'ikan ne ya faɗa Allah ya turo shi. Ka ƙaryata, ka ƙaryata annabi, ya ka iya da mu? Ka ji hujja? To ko kuma challenges ɗin da muke hurgawa a nan bil muqabil, ya kamata a ce na rubuta shi, amma ko ban rubuta ba ba laifi. Na taɓa rubuta shi wancan karatun da na yi wa wancan ɗan Ghana ɗin, Anas Taufik Balidin Ghana. Na rubuta masa, na faɗa a ciki, na ce Ibnul Qayyim ya kawo a cikin littafinsa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshur Wilayati Ilmi wal Irada, a juz'i na 1, shafi na 287. Su yanzu kai Malami da Daurawa kana inkarin a ce an yi wa wani wahayi, kana inkarin wani ya ga mala'ika ya kawo masa abu. To gashi a littafin gidanka, kai ba wai mala'ika ba, da Allah ma kuke magana ku. Allah ne yake muku magana. Ibnul Qayyim ya kawo cikin littafin nan, juz'i na 1, shafi na 287, Miftahu Daris Sa'ada, yace wa haka ba'dul arifina, wasu daga cikin arifai sun hakaito mana, annahu qala, yace shi arifin yace: "Iftu fi lailatin mutira, nayi dawafi a wani dare mutira, mai tsananin ruwan sama, shadidati zalama, wacce take da tsananin duhu wannan daren. Wa qad khalat dawafu, dawafi ya zama ba kowa, wa dabati nafsi, raina tayi daɗi, tayi fari. Fa waqaftu indal multazam." Shi mai dawafin yace sai na tsaya indal multazam, a multazam. Ibnul Qayyim ne ya kawo, almajirin Ibnu Taymiyya. Wa da'awtu Allah, yace sai na roki Allah, inji mutumin. Fa qultu, sai na ce: "Allahumma." Waye wannan haka kaman zai muna karatu zai kira mu. Fa qultu, yace sai na ce, in ji shi, sai yace: fa qultu, sai na ce: "Allahumma, ya Allah." Fa qultu, sai na ce: "Allahumma, ya Allah, i'simni, Allah ka kiyaye ni, hatta la a asika, kar ya zamana ya Ubangiji na saba maka. Fa hatafa bi hatifun, yace kawai sai na ji hatifun hatafa bi, wani murya yana mun magana. Anta tas'alunil isma, wannan muryan wai Allah ne yake masa magana. Kai kana inkarin a ga mala'ika ya kawo abu, to ku gashi a littafin ku Allah yana yi wa wani magana. Allah ya ce wa mutumin: "Anta tas'alunil isma, ya kake roƙona in kare ka daga dukkan laifi? Wa kullu ibadi yas'alunil isma, duk bayina suna roƙon in kare su. Fa iza asamtuhum, idan na kare su, fa alaman atafaddalu, to wa zan fifita, wa zan taimaka in bashi wani falala na? Wa liman aghfiru, wa zan gafarta in na kare su ba sa laifi?" Ƙala, mutumin sai ya ce: fa baqitu lailati, haka na kwana, ila sabahi, har asuba, astaghfirullah, ina ta neman gafaran Allah, haya minhu, saboda tsananin kunyansa. Muhallu shahid shine, kai gashi kuna inkarin Shehu Muhammadul Bakari ya ga mala'ika ya kawo masa Salatul Fati a takarda na haske, a littafin ku kuma ana rubutawa ga wani shi kuma da Allah suke magana kai tsaye. In kafirci ne, waye kamata ya zamo kafiri? Ka fara kafirta malamanka. In gaskiya ne, ka fara kafirta malamanka. To yanzu yan uwa, a gurguje mun samu gaba ɗaya na cewan ana ganin mala'ika, ana iya yin magana da su ko? To ku biyo ni, ku biyo ni ga sauran dalilai. Kun san abun mun yadda daki daki ne, ku yi haƙuri. Yawwa, abun mu yadda daki daki ne. Allah ya sa ana gani. Abun mun daki daki ne. Yawwa, daki daki. Na fito? To masha Allah. To yanzu a ɗauko ni kafin a haska allo. Yanzu tunda mun yadda ana magana da mala'ika, mala'ika ya kawo, to ai Malami ni Daurawa ya ce wahayi. Ya kamata mu ƙarasa maganan sannan, saboda jama'a ku ji maganan sannan, domin jin maganan shine zai ba mu daman mu yi mu ba da ansa yanda ya kamata.
Ni dai na faɗa. Ko da magana.
Yawwa.
Sai mu ci gaba.
Mun taɓa tattaunawa da wani akan kalmar Salatul Fati.
Sai karanto min ita, yace, "Malam, me illa a cikin nan?" Ni ma na karanta masa tunda na haddace ta. Na ce matsalar ba lafazin ba ne, abu biyu ne matsalar. Na ɗaya, da aka ce wahayinta aka yi. Na biyu, da aka ce karanta ta ya fi Ƙur'ani 6,000. Duk wanda ya da wannan, wallahi ba musulmi ba ne. Yanzu haka ba lafazin ba, lafazi ka aje shi, komai kan abu a lafazi idan aka jona shi ga wahayi, kace wahayi, ya za mu karɓi wahayi bayan annabi? Idan ka buɗe ƙofar wahayi bayan annabi, to ka buɗe ƙofar annabta. In ka buɗe ƙofar annabta ko ba za ka iya rufe ta ba. Idan shi wannan ya ce an masa wahayi, ka yadda, wani ya zo ce shi ma masa wahayi, za ka iya yadda? In ba ka yadda ba, to me yasa ka yadda da wancan?
To.
Wallahi.
Yan uwa, wannan jahilai ne guda biyu da Dr. Jaki ne da Gadon Kaya. Su ba karatu suka yi ba, hauka kawai suke yi. A yanzu kun ji me Malam Aminu Daura ya faɗa ko? Matsalan shine wahayi. Ya za a yi a ce an yi wahayi wa wani bayan annabi? To gashi muna gaya maka, ƙur'anan wa sunnatan wa ijma'an, ana yin wahayi wa wanda ba annabi ba kuma bayan annabi. Ba in ji ni ba, ba in ji Shehu Tijjani ba, ba in ji Shehu Ibrahim ba. Bari ka ga malaman da zan rugo maka yanzu. Bismillah, aska mana allo. Ga dalilai kaman haka, shi ma ga dalilai kaman haka. Yawwa, dan haka in an ce an yi wahayi, kun ga anan, yan uwa, ku fahimta, shi fa Shehu Tijjani bai ce annabi ya ce masa Muhammadu Bakari wahayi aka masa ba, wanda inda wahayin ne ma ba wani laifi bane. Bai faɗi wahayi ba, cewa dai mala'ika kawai ya kawo. To amma shi malamin Daura sai ya canza abun zuwa wahayi. To in wahayin ne ma ana yi, gashi ka duba alwayu ala ghairil anbiya'i, shin ana wahayi wa wanda ba annabawa ba? Ga dalilan mu kaman haka. Dalili na ɗaya, duk wanda ya zo sai ya ɗauki dalilin mu ɗaya bayan ɗaya ya ƙaryata. In malami ne, bani magana da jahili, in malami ne isasshe, ya ɗauki dalilin ɗaya bayan ɗaya ya ƙaryata. Qala Ibn al-Arabi fi Ahkamil Qur'an. Al-Imam Ibn al-Arabi, ba Ibn Arabi ba, guda biyu ne kamar yadda nake daɗa faɗa. Akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, akwai kuma Ibn Arabi as-Sufi, ash-Shaykh al-Akbar radiyallahu anhu. To shi wannan Ibn al-Arabi al-Maliki yana da babban littafi mai suna Ahkamul Qur'an. A duba juz'i na 2, shafi na 275, yace sammallahu ta'ala, Allah ya ambaci ma ya ƙau, abin da yake ɗarsuwa, fil qulubi, a cikin zukata, minal ilhami, na ilhama da Allah yake yi wa bayi. Me Allah ya kira wannan abin? Ibn al-Arabi yace Allah ya kira shi wahayan, wahayi. Sai yace wa haza, to wannan wahayin, mimma abin nan, mimma yaqta'u shuyukhu sufiya, yana ɗaya daga cikin abin da shehunan sufaye radiyallahu anhu, ko san ce dul katibi amya, yana da kyau a yawa yudliquhu ne, saboda na tsallake harafi a wajen. Gashi, mimma yudliquhu, akwai lamun anan, mimma yudliquhu shuyukhu sufiya. Wannan irin wahayin yana daga cikin abin da shehunan sufaye suke sake shi, su ce an yi wa malam wane wahayi, an yi wa shehu wane wahayi. Yace wa yunkiruhul juhalu, amma ana samun jahilai suna musantawa. Tare da dukkan girmamawa, Malami ne Daura, kamar da kai Ibn al-Arabi yake anan, masu inkarin ba a yi wa wasu mutane wahayi sai annabi. Ibn al-Arabi yace wa yunkiruhul juhalu, jahirai irin su malam, tare da dukkan girmamawa, su suke musantawa. Almutawassimina bil ilmi, wanda su suna ɗaukan kansu kamar sun yi ado wa kansu da ilimi. Kaga kai ma ka tsaya ne a mazaunin wai kai malami ne, kana wa mutane wa'azi, kake inkarin ana wahayi wa wanda ba annabi ba. Ibn al-Arabi yace to jahilai ne ku, almutawassimina bil ilmi, wanda kun sa rigan ilimi, kun yi alama da ilimi. Yace walam ya'lamu, ku su malam Daurawa ba ku sani ba, annal wahaya salasatu aqsamin, wahayi ya kasu gida uku, wa anna idlaqahu fi jami'iha, a saki duk gida ukun nan a kira su da wahayi, ja'izun fi dinillahi ta'ala, ya halatta addinin Allah madaukakin sarki. A je a duba cikin Ahkamul Qur'ani, in babu a zuwa ƙaryata ni, in babu a zuwa ƙaryata ni. In ji wa? In ji Ibnul Arabi. Ibnul Arabin nan ba Attijani ba, ba Tijjani bane, tun kafin zuwan Shehu Tijjani. Dalili na ɗaya.
To dalili na biyu, zai iya yiwuwa yanzu wannan duk abin da aka kawo, malam ya ce ni ban yadda ba, wannan Ibn al-Arabi ne, ra'ayinsa ne ya faɗa. To ku zo ga Ibn Taymiyya kankat, ga Ibn Taymiyya. Abin da yasa zan ka Ibn Taymiyya anan, ina da wani nasiha muhimmi da nake so zan jawo hankalin ɗalibai 'yan uwana masu son karatu da kuma malamai duka, da ma wanda su ba ɗalibai ba, ba malamai ba, 'yan abiyari ma a sha kiɗa. Ku ji tsoron Allah. In an zo an ce Ibnu Taymiyya ya ce, ka daina cewa ba aiko mana Ibnu Taymiyya ba, ba aiko mana shi ba. Ba haka bane, ba haka ake gane karatu ba ya ɗan uwana, ba haka ake yi ba. In ka ji malamai sun ce, aka ce maka Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, sai na kafa maka hujja da Ibnu Taymiyya ya ce, to a lokacin abin da ake so a nuna maka, kai ne baka fahimci karatun ba, mas'ala ce wadda an santa a musulunci. Amma in ka zo ka ce dukkan su duka ba ma'asumai bane, na ajiye su, to kai masumi ne? Ra'ayinka ta yaya aka yi kasan ya zama daidai? Ni yanzu misali sai na wurgar da Shehu Tijjani, na wurgar da Shehu Ibrahim, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Kai ka wurgar da Ibnu Taymiyya. A mazaunin mu da ni da kai da ba malamai ba su ne malamai. To waye malamin? Wa za mu bi kenan? Waye mai shiryar da mu? Da haka in ka ji an ce maka mas'ala, wannan malamin ya ce, wannan malamin ya ce, kar ka ce ba turo maka shi ba. Kai ma ai ba turo maka kanka ba da kake neman ka riƙe ra'ayinka ka bar nasu. Kuma alal aƙalli zaka fi amintuwa da su malamai ne, kai kuma jahili ne. Da haka ku dinga ganewa ya salafiya, abun ku akwai ƙauyanci da dabbanci da rashin son gaskiya wani lokaci. Ku dinga kiyayewa. Dan haka ku ji ga Ibnu Taymiyya a dalili na biyu. Bari mu tambayi Ibnu Taymiyya, ana yin wahayi wa wanda ba annabi ba? Ana iya yi wa waliyi wahayi? Waliyi kamar Muhammadul Bakari ana iya masa wahayi? Waliyi kamar Shehu Tijjani, kamar Shehu Ibrahim, ana iya musu wahayi? Misali, mu tambayi Ibnu Taymiyya, dawo mana da shi. Gata, ina Majmu'ul Fatawa? Gata, saboda ku gani daga cikinta. Kun gani yanwa, Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya, al-mujalladul awwal, a cikin juz'i na biyu, juz'in ƙarshe a mai irin nawa shine na rubuta shi a nan, juz'i na biyu, mujalladi na ɗaya, shafi na 228. Ga abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa: wa taklimullahi li ibadihi, Allah ya yi magana wa bayinsa, a ce Allah ya yi wahayi, ya yi magana wa wani bawa. Ibnu Taymiyya ya ce ala salasati aujuhin, sun kasu fiska uku. Ya ce na farko, Allah yana iya magana da bawa min wara'i hijabin, ta bayan hijabi, a yi maka magana ba tare da kaga wanda yake maka magana ba. Kama kallama Musa, kaman yanda Allah ya yi magana da Annabi Musa, ya ce wa kallama Allah Musa taklima. Kaga min wara'i hijabin kenan. Hanya na farko kenan. Wa bi irsali rasulin kama arsala al mala'ikata ila al anbiya'i. Hanya ta biyu, Allah yakan iya yin magana da bayi ta hanyar da zai turo musu wani annabi, kaman yanda ya aiko mala'iku zuwa ga annabawa, suka zo suka gaya musu zancen Allah. Annabi Muhammadu an turo masa mala'ika Jibril da sauran mala'iku, duk suna zuwa gurin annabi da izinin Allah. Ibnu Taymiyya ya ce wannan hanya ta biyu kenan da Allah yake magana da bayi. Hanya ta uku, wa bil ihai. Ibnu Taymiyya ya ce ana iya yin magana ta hanyar wahayi. To anan da ya zo batun hanya ta wahayi, sai ya ce wa hadha fihi lil waliyyi nasibun. Ya ce hanyar wahayin nan waliyi yana da rabo a ciki, shi ma za a iya masa wahayi. Ba in ji Shehu Tijjani ba, in ji Ibnu Taymiyya. A je a Malami Daurawa a duba cewa an ce ana yi wa mutane wahayi bayan annabi, wannan ya zama da kaza. Ibnu Taymiyya in ji ya ce, in gaya maka malamin Daurawa, in ji Ibnu Taymiyya ya ce ana iya yin bil ihai, ana iya yin wahayi. Wa hadha fihi lil wali nasibun, wali yana da rabo, shi ma za a iya masa wahayi. Ɗayan biyu, ko dai Ibnu Taymiyya yayi gaskiya ko malamin Daurawa yayi ƙarya, ko kuma malamin Daurawa yayi gaskiya, Ibnu Taymiyya ya zama shirgegen maƙaryaci. Amma ku ya ku gaya mana. Wannan dalili kenan. Da kan an zo an ce ka kaddara yanda ka faɗa cikin Jawahirul Ma'ani, an ce mala'ika ya kawo Muhammadu Bakari, sai ka ce ai ana nufin an yi wahayi, wahayi kuma ya zama wannan kafirci ne. Ma'anan kafircin nan da Malam Aminu Daurawa ya sake, muna fahimtan ya kafirta Ibnul Arabi, muna fahimtan ya kafirta Ibnu Taymiyya. Wannan dalilai ne, a je a duba, in babu zuwa ƙaryata mu. Allah ya sa muna tare. Dalilin mu na uku, ku bi mu da kyau. Dalili na uku, Ibnu Taymiyya again cikin littafinsa Annubuwat, Annubuwat na Ibnu Taymiyya, juz'i na biyu, shafi na 670 daidai, da Ibnu Taymiyya, ku ji me yake faɗa. Ibnu Taymiyya yace walaysa kullu man uhiya ilaihi alwahyu al'am Ba duk wanda aka yi masa wahayi wahayi na gama gari ba ne ya kunu nabiyan zai zamo annabi. Ba duk wanda aka yi masa wahayi ba ne zai zamo annabi. Ma'ana ana iya wa wanda ba annabi ba wahayi. Idan ka lura da magana Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya ya kasa wahayi gida biyu: alwahayul am wal wahayul khas. Akwai alwahayul am, ana iya wa wanda ba annabi ba. A yanda ya kawo, har shaidanu ma ana iya musu wannan wahayin, Qur'ani ya tabbatar. Har wanda dabbobi ma ana iya musu, a kowa ma ana iya masa wannan wahayin Allah ya ga dama. Sannan akwai alwahayul khas wanda yake banta da annabawa. To Ibnu Taymiyya sai ya ce walaysa kullu man uhiya ilayhi alwahyul am yakunu nabiyyan. Ba duk wanda aka yi masa wahayi wahayi na gama gari ba ne zai zama annabi. Fa innahu qad yuha ila ghairin nasi. To Malam Aminu Daurawa, ka ji Ibnu Taymiyya, ba wai annabawa ba, ba waliyai ba, ba ma mutane ba, waɗanda ba mutane ba ma Allah yana musu wahayi. Ibnu Taymiyya, ko kana da dalili? Qala ta'ala, Ibnu Taymiyya sai ya ce ina da dalili. Allah ya ce wa auha rabbuka ila nahli, ai Allah yayi wahayi wa kudan zuma. Allah yayi wahayi wa kudan zuma. Wa qala, Allah ya ƙara cewa wa auha fi kulli sama'in amraha, kowace sama Allah yayi mata wahayin al'amarin ta, umarnin da ake so ta bi. Kaji, an yi wa kudan zuma wahayi, an yi wa sama wahayi, in ji wa? In ji Ibnu Taymiyya. Sai ya ce ba ma iya zallan mutane ba. Wa qala an sayyidina Yusuf wa huwa sagir, Allah ya faɗa akan haƙƙin sayyidina Yusuf lokacin yana ƙarami. Ma'anan Ibnu Taymiyya da ya kawo wannan ayan a nan, yana nufin sayyidina Yusuf yana ƙarami, ba a bashi annabta ba, kafin ya zama annabi shi ma an masa wahayi, kuma lokacin ba annabi ba ne, kafin ya zama annabi ne. Ibnu Taymiyya ya kawo wannan ayan, ya ce Allah ya ce wa auhayna ilayhi, mun yi wahayi wa Annabi Yusuf, la tunabbi annahum bi amrihim hadha. Ƴan uwanka da suka jefa ka a cikin rijiyar nan, Annabi Yusuf, wata rana zaka ba su labarin abin da suka yi maka, wa hum la yash'uruna, alhalin ba su san kai ba ne ma, ba su gane ka ba. In je Ibnu Taymiyya ya ce to wayin da aka yi wa Annabi Yusuf a nan kafin ya zama annabi ne. Sai ya ce to akwai wanda Allah ma ya ce wa qala ta'ala wa auhayna, Allah ya ce mun yi wahayi ila ummi Musa an ardihi, zuwa mahaifiyar Annabi Musa ki shayar da ita. Allah ya ce mun yi wahayi wa mahaifiyar Annabi Isa, a Annabi Musa. Mun yi wahayi ila ummi Musa, zuwa mahaifiyar Annabi Musa. Annabi ya ce ba annabiya ba ce, baiwar Allah ce waliyya, mahaifiyar annabi daga cikin annabawa, kalimullahi Annabi Musa. An mata wahayi, an mata. To ya maganan Malam Daurawa? Dole sai annabi yake wahayi? Qur'ani ya ce ba haka ba, ga mahaifiyar Annabi Musa. Wa qala Ibnu Taymiyya ya wannan fa ba a Jawahirul Ma'ani ba ne, Ibnu Taymiyya ne cikin Annubuwat. Wa qala, ya ƙara cewa wa idh auhaitu ila alhawariyina an aminu bi wa bi rasuli. Allah ya ce ka tuna iz auhaitu, lokacin da na yi wahayi, ila alhawariyina, zuwa hawariyawa, almajiran Annabi Isa. Allah ya musu wahayi. Annabawa ne ba annabawa ba ne? Me su? Waliyai ne. Allah ya ce wa iz auhaitu ila alhawariyina, gashi, anaminu bi wa bi rasuli. Allah ya ce na muku wahayi ku yi imani da ni, ku yi imani da annabi na. Wannan Ibnu Taymiyya ne ya kawo. Wa qauluhu, da faɗin Allah, Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyan. Ba wani mutum da ya isa Allah ya yi magana da shi sai ta hanyar wahayi. Shine in ka koma cikin Majmu'ul Fatawa, Ibnu Taymiyya sai ya ce maka hanyoyi uku ne Allah yake magana da mutane: min wara'i hijabin, kamar yadda ya da Annabi Musa, wa bi irsali rusulin, kamar yadda ya aiko manzanni zuwa gurin annabawa, wa bil ihai. Ibnu Taymiyya ya ce ko ta hanyar wahayi. Wa hadha fihi lil waliyyi nasibu, waliyi kuma yana da rabo a ciki, in ji Ibnu Taymiyya. Shine ya ce to a nan Allah ya ce baya yin magana da kowane mutum sai ta hanyar wahayi. Sai ya ce a nan Ibnu Taymiyya sai ya ce wannan wahayin da Allah ya ce yana yi wa mutane, zai iya yi wa mutum, sai ya ce ya tanawal wahayal anbiya, ya shafi wahayin annabawa, wa ghairihim, da waɗanda ba annabawa ba, su ma ana musu wahayi. Sai Ibnu Taymiyya ya ba da misali, kal muhaddathina. Allahu akbar! Kaman hadisin can da muka karanta, wa in yakum inna man kana innahu kana yakunu man qablakum muhaddathuna, inji annabi. Ibnu Taymiyya ya ce kal muhaddathina, kaman wanda mala'iku suke musu magana. Kaga ashe Shehu Muhammadul Bakari da aka kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske, Ibnu Taymiyya ya ce wannan wahayi ne amma ba irin na annabawa ba. Kal muhaddathina, kaman wanda ake magana da su, al mulhamina, wanda ake musu ilhama. Yace fa haula il muhaddathuna, to su waɗannan wanda mala'iku suke magana da su, al mulhamuna, ake musu ilhama ɗin nan, yuha ilaihim. Ibnu Taymiyya ya ce su ma ana musu wahayi. Allahu akbar, Allahu akbar! Yuha ilaihim hadha hadis, ana musu wahayin wannan maganar da ake musu, allazi huwa lahum khitabu, wanda wannan wahayin a wajen wannan mutanen zance ne.
Wa ilhamun, ilhama ne. Walaisu bi anbiya'a, sannan su ba annabawa ba ne, ma'asumina, ma'asumai, musaddaqina, irin yanda annabawa suka zamanto abin gaskatawa fi kulli ma yaqalahu. Ibnu Taymiyya ya ce ba duk wahayin da aka yi wa waliyi ba ne wahayin zai zamanto waliyin ma'asumi ne a cikin wahayi. Akwai lokacin da kuskure zai iya shiga, akwai waɗanda su ba waliyai ba ma, shaidanu ma za su iya musu wahayi, kamar yadda ya zubo bayani daga baya. To ya Malam Aminu Daurawa ya ji wannan? To mu ƙara komawa ga Ibnu Taymiyya cikin fatawunsa. Wai daidai hankalinku ya kwanta, ina dai ba ku yadda da kowa ba sai Ibnu Taymiyya, ba ku yadda da kowa ba sai Ibnu Taymiyya, ba ku amince da kowa ba sai Ibnu Taymiyya. To tunda ba ku amince da kowa ba sai shi, gashi Ibnu Taymiyya cikin fatawarsa, juz'i na 11, shafi na 313, juz'i na 11 ɗin nan, gashi nan, shine wannan. Gashi na rubuta shi ne, gashi nan, kun gan shi, Majmu'ul Fatawa, al-mujalladu sadis, mujalladi na shida. Bari ku gani, gashi nan, al-juz'ul hadi ashar, juz'i na 11, kun gan shi? To shine na rubuta muku a nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ibnu Taymiyya ya ce gashi wannan jawabin da zai yi mana a cikin fatawarsa ita ce za ta warware mana komai. Gashi, a yi haƙuri yan uwa, wasu ne wallahi suka ɗan kira ta ɗayan layin. Gashi su za su warware mana komai. Shin da aka ce Shehu Muhammadu Bakari radiyallahu ta'ala anhu ya ga mala'ika ya kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske, kuke son ku yi inkari? Dan kai baka iya gani ba sai kake son kai inkarin shi ba zai iya gani ba? Dan kai baka ji me ya ji ba sai kake inkarin ba zai iya ji ba? Dan kai baka ji ba? Dan kai baka sani ba sai kake inkarin Shehu Tijjani ko Shehu Muhammadu Bakari Allah ba zai sanar da su ba? To bari ku ji. Wa fi fatawihi, Ibnu Taymiyya cikin fatawansa, mujalladi na 11, shafi na 313, gashi na daga muku littafin, ga abin da ya ce: fama kana min al khawariqi. Ai dama wannan Shehu Ahmadu Bakari da ya ga mala'ikan nan, ai khawariqu ne, abin da ya saba da tunani ne. Ibnu Taymiyya ya ce to fa ma kana min al khawariqi, abin da ya saba na tunani na wanda Allah yake yi a hannun waliyai ya saba da hankalinka. Ibnu Taymiyya ya ce min babil ilmi, shi ma yana daga cikin babi na ilimi. Fataratan, wani lokaci, bi an yasma al'abudu, bawa zai iya ji da kunnuwansa, ma la yasma'uhu ghairuhu, wani bawa irinsa ba zai iya jin wannan abun ba. Muna zaune da kai, mala'iku sai su yi min maganan, Allah ya ga dama ni in ji, kai baka ji ba. Bi an yasma al'abdu ma la yasma'uhu ghairuhu, ya ji abin da wani dan uwansa bawa ba zai ji ba. Wa taratan, Ibnu Taymiyya ya ce kai wani lokaci ma bi an yara ma la yarahu ghairuhu, bawa zai iya gani da idansa abin da dan uwansa bawa ba zai iya gani ba. Kamar me? Kamar Shehu Muhammadu Bakari da ya ga mala'ikan nan ya kawo masa Salatul Fati a takarda ta haske, kaga yara ma la yarahu ghairuhu, ya ga abin da waninsa ba zai iya ba, ya qizatan, ido da ido. Ko kuma in ka ce wa taratan, wani lokaci, bi an yara ma la yarahu gairuhu, bawa ya ga abin da dan uwansa bawa ba zai iya gani ba, ya qizatan, ido da ido, kamar yadda Shehu Tijjani ya ga Annabi Muhammadu ya qizatan, ido da ido. Ya ga abin da kai ba za ka iya gani ba, amma kana inkari saboda jahilci. Wa manaman, wani lokaci bawa ya ga wani abu a mafarki wanda dan uwansa bawa ba zai iya gani ba. Wa taratan, wani lokaci, bi an ya alama ma la ya alamu ghairuhu, bawa zai iya sanin abin da ɗan uwansa bawa ba zai iya sani ba. Allahu akbar. Allah ya sanar da Shehu Tijjani, ya ce Annabi ya gaya masa. Bai sanar da ku ba, me yana hasada? Ku haƙura, ku bi, ku yadda da falalan Allah. Gashi ya ce to muhallin shahidin shine a nan Ibnu Taymiyya ya ce bawa in ya san abin da wani bai sani ba, Ibnu Taymiyya sai ya ce wahayan. Allahu akbar. Ta hanyar wahayi za iya wa bawa wahayi, wa ilhaman, da ta hanyar ilhama, au inzal ilmin daruri, ko a saukar masa da wani ilimin da yake wajibi na larura, au firasa, ko ta hanyar firasa sadiqa na gaskiya. Wa yusamma, Ibnu Taymiyya ya ce ana kiran wannan abin kaga abin da wani ba zai iya gani ba, ka ji abin da wani ba zai iya ji ba, ka san abin da wani ba zai iya sani ba. Ibnu Taymiyya ya ce ana kiran wannan abin kashifan, ana kiransa kashafi, wa mushahada, ana kiransa mushahada, wa mukashafa, ana kiransa kashafi, wa mukhadaba, ana kiransa mala'iku ne suka yi maka magana. Allahu akbar, Allahu akbar,